A labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kasafin kuɗin shekarar 2025 daga Naira tiriliyan 49.7 zuwa Naira tiriliyan 54.2. A kuma labaran za ku ji cewa wata gobara ta yi silar mutuwar wasu almajirai 17 tare da jikkata 16 a jihar Zamfara. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa jirgin yaƙin Amurka ya mayar da Indiyawa kimanin 100 gida. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Aisha Umar Mai Manari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kasafin kuɗin shekarar 2025 daga Naira tiriliyan 49.7 zuwa Naira tiriliyan 54.2, inda ya ambato ƙarin kuɗaɗen shiga da za a samu daga manyan hukumomin gwamnatin ƙasar nan. Ƙarin kuɗin kasafin na ƙunshe ne cikin wata wasiƙa mabambanta da ya aike wa Majalisar Dattawa da ta Wakilai, wanda shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta yayin zaman majalisar. A cewar Shugaba Tinubu, ƙarin kuɗin ya kai Naira tiriliyan 1.4 na ƙarin kuɗaɗen shiga daga Hukumar Tara Haraji ta Ƙasa da Naira tiriliyan 1.2 daga Hukumar Hana Fasa Ƙwauri ta Ƙasa wato Custom da Naira tiriliyan 1.8 da wasu hukumomin gwamnati suka tara. Biyo bayan sanarwar, shugaban Majalisar Dattawa ya miƙa kan buƙatar shugaban ƙasa ga kwamitin kula da kasafin kuɗi na majalisar domin nazari cikin hanzari. 'Yan majalisar za su kammala aikin nazarin kasafin kuɗin kafin ƙarshen watan nan na Fabrairu. Majalisar Dokoki ta ƙasar nan ana tsammanin za ta gaggauta yin muhawara domin tabbatar da amince da kasafin kuɗin na shekarar 2025 a kan lokaci. A nan kuma a ranar Laraban nan ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bar babban birnin tarayya Abuja zuwa ƙasar Faransa domin kai wata ziyara ta ƙashin kai. Daga nan kuma Shugaba Tinubu zai wuce ƙasar Habasha, inda zai halarci taron gamayyar ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU. Mai baiwa Shugaba Tinubu shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga a shafinsa na X, wanda a da aka sani da Twitter, ya ce Tinubu zai tafi Paris ɗin ne gabanin tafiyar da zai yi zuwa Addis Ababa, babban birnin Habasha, domin halartar taron ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU. A lokacin taron da za a yi a birnin na Addis Ababa farkon mako mai zuwa, Shugaba Tinubu zai gana da shugabannin ƙasashen Afirka domin taron ƙungiyar da za a gudanar daga ranar 12 zuwa 16 ga watan Fabrairun shekarar 2025. A kuma ziyarar tasa zuwa Faransa, Tinubu zai gana da shugaban ƙasar Emmanuel Macron. Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa wato NAHCON ta ƙara wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana zuwa ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mataimakiyar daraktan sashen watsa labarai ta hukumar Fatima Usara ta fitar, inda ta ce hukumar ta ɗauki matakin ne sakamakon roƙon da aka yi a madadin maniyyatan aikin hajjin da suka kasa biyan kuɗin aikin kafin ƙarewar wa'adin da aka sanya tun da farko na 31 ga watan Janairu. Shugaban hukumar ta ƙasa ya buƙaci shugabannin hukumomin aikin hajji na jihohi su tabbatar sun aika kuɗaɗen a kan lokaci. A nan kuma wata gobara ta tashi da yammacin ranar Talata a wata makarantar Islamiyya da ke ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda a jihar Zamfara. Gobarar ta laƙume rayukan almajirai 17  'yan makarantar. Wasu shaidu sun bayyana cewa gobarar ta tashi ne da daddaren ranar Talata, a inda ta shafe kusan awanni 3 tana ci, wanda hakan ya sa ɗalibai makarantar 17 suka riga mu gidan gaskiya tare da jikkata 16. Tuni dai aka yi jana'izar almajiran 17 da gobarar ta yi ajalinsu da sanyin safiyar ranar Laraba. Daga ƙetare, jirgin saman sojojin da ke ɗauke da baƙin hauren 'yan Indiya fiye da 100 da za a mayar gida daga Amurka ya isa garin Punjab. Ana ganin dukkanin mutanen da ke cikin jirgin ko dai sun shiga Amurka ba bisa ƙa'ida ba ko kuma sun ci gaba da zama bayan wa'adin da aka ɗibar musu na zama ya ƙare. Shugaba Trump ya maida aikin korar dubban baƙin haure a matsayin wani muhimmin abu, kuma zuwa yanzu yana ta amfani da jiragen yaƙi domin mayar da su gida. Yin amfani da jiragen sojin maimakon jiragen da aka ƙudiri aniyar mayar da baƙin hauren gida abu ne da ba a saba gani ba kuma abu mai tsada, sai dai ƙwararru na ganin kamar alama ce ta nuna ƙarfin Amurka. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kasafin kuɗin shekarar 2025 daga Naira tiriliyan 49.7 zuwa Naira tiriliyan 52.2. A kuma labaran kun ji cewa wata gobara ta yi silar mutuwar wasu almajirai 17 tare da jikkata 16 a jihar Zamfara. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa jirgin yaƙin Amurka ya mayar da Indiyawa kimanin 100 gida.
Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun shirye-shirye, rahotanni da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.